Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
To, daga cikin abin da za mu yi, Anti Lami, kafin mu shiga, tun da yau da gobe ne ko, bari ne wa iyaye mata wata matashiya. Kin san a mafi yawan lokaci idan irin wannan watan ya zo ko ana yi wa iyaye mata wayo.
Ko?
To su 'yan aikin gida kaɗai suke zama, amma kuma kusancinsu da Allah baya ƙaruwa.
Ko?
To ita kaɗai za a bari da aiki da waye, amma ta gaji, wata sallar daren ma ba za ta iya.
To yawwa, to
Ta tashi da daddare, ta tashi da daddare tana ta kici kicin haɗa musu abincin sahur.
Haɗa
Da ƙyar ta gama, a gurguje zai ta sallar asuba.
Kuma duk kowa fa yana bacci, sai ta gama za ta je wai kowa daga uban har 'ya'yan ita za ta tashe su. Ran da ta makara.
Ko gidanmu kike faɗa.
A to, daga uban har 'ya'yan ita, to sai an tashe ka ko? To ka gani, tausayawa da yawa.
To yawanci sai a yi musu kamun ga. Shi yasa muke gaya wa iyaye mata, kafin na shiga kan na manta. A ido ake tsawuriya.
Tsawuriya ƙwarai.
Wannan tashin da kuka yi akwai hikima guda ɗaya. Akwai abin da ya fi komai shortcut da zai kai ka kusa da Allah, shine yawan tuna Allah. Fazkuruni azkurkum. A kicin ɗin nan, sa la ilaha illa anta a bakinki, sa hasbiyallahu a bakinki, sa salatin annabi, sa istighfari, sa la ilaha illallah muhammadar rasulullah, sa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, tamla'ani, suna cika mizani. Alkalimatani hafifatani alal lisan, saqilatani alal mizani, habibatani ila rahman. Kalmomi ne masu taushi akan harshe, sauƙi akan harshe, masu nauyi akan mizani, ababen soyayya a gurin sarki ar-rahman. Subhanallahi wa bihamdihi subhan. To kada ki yadda su yi miki wayo. Wallahi uwar gida, duk abin da zaki, kina dama kunu kina la ilaha illallah, kina dama kunu kina subhanallah, kina dama kunu kina cewa kina azkar. Amma in ba haka ba, wallahi zaki kare in kika zauna idan ki shiru ki ce fa na dama kunu da azumin nan.
Na aikata.
Wato gaskiya.
Amma ban san me na aikata ba da ibada.
Wannan ta ce Wannan ta ce na sauke Qur'ani, wallahi kin ga na yi sa'a sun sauka Qur'ani uku ne. Ki ce ni ko wallahi na sauke girki sau 30.
Na sauke girki. To lalle kan wannan irin sau 30 na dare kenan.
Kima.
Na asuba fa sau 60.
To To inda ɗiyar take shi ma alheri kika yi.
Kaga ita ma ta yi saukar girki. Kwarai.
Amma matsalar sai ki je ki sauke kina mita kina zage-zage, sai ki zo baladanki. To amma ki haɗa wancan, kin musu wayo kenan. In kika haɗa wancan kika sa azkar akan harshen ki. Yan ayoyin da kika haddace kina ta yin su. To mu dawo cikin shirin. Ramadan ya zo. Ramadan wata ne daga cikin watannin musulunci guda 12. Shine watan da ake masa take, an ce ya samu tasa ɗaukakan ne daga Ƙur'ani da aka saukar a ciki. To ko da yaushe abin da muke gaya shirin yau, Anti Lami ta ban na ba ta haƙuri. Ba duniyar mata ba ne, duniyar mutane ne. Kowa ma zai shigo a cikin tattaunawa. To wata ne da in ya zo ba za mu tsawaita a mai malamanmu suka faɗa ba, ya ake Ramadan, ya ake azumi. Kawai abin da za mu faɗa menene? Kada ka zuba guzarinka a cikin kwando, ruwanka na da na tafiya kar ka zuba shi a cikin kwando. Wajibi shine me da me ya kamata a kaucewa cikin Ramadan. Muna faɗa shi Ramadan da ka gan shi, yadda muka faɗa a shirinmu na shekaran jiya na 'yan mata, yana da 'yan uwa. A cikinsa akwai shaƙiƙai waɗanda kuma yana ƙaunarsa suna ƙaunarsa. To in kana so ka yi Ramadan ɗinka mai daɗi, ka samu dai riba da ladan da ake samu, sai ka haɗo shi da 'yan uwansa. Sannan yana da abokan adawa, ba sa son sa, baya son su. Su ma sai ka yi ƙoƙarin ya za ka kore su. Saboda tura suna cewa wai tura masu hikima suna cewa masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Masoyin maƙiyinka.
Maƙiyinka ne.
Maƙiyin maƙiyinka.
Maƙiyinka.
Maƙiyin maƙiyinka. Anti Lami.
Masoyinka ne.
Maƙiyin maƙiyinka masoyi.
Masoyi.
Masoyin maƙiyinka.
Masoyinka ne.
Masoyin maƙiyinka, mai son mai ƙinka.
A'a, makiyinka ne.
To haka. To shi ma Ramadan, idan ka so abin da Ramadan baya so, kai baka sa Ramadan, ba za ku zauna inuwa ɗaya. Sannan idan ka ƙi abin da Ramadan yake so, ba za ka zauna inuwa ɗaya da Ramadan. Za ka je kai Ramadan ɗin ka ya tashi a banza man kare, tunda zai bayan kaza a yanzu musamman a nan. To daga cikin su wa'annan da za mu faɗa, na farko 'yan uwan Ramadan wanda in dai kana so ya ji daɗi ka ji daɗi sai ka ɗauko su. Akwai 'yar uwarsa da muka faɗe ta ran Litinin da ta gabata, shaƙiƙiya, ita ce sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala hamsin, an gina musulunci akan tushe biyar. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya ce wa iqamis sala, shaida da Allah da manzansa, ya ce sai tsaye da sallah, sai ya ce ba da zakka, sai ya ce wa saumu Ramadan, da azumin Ramadan. Kun ga zakka in kuka auna yar azumi ce, kuma ba ma shi yake binta ba, zakka ce da akwai zakka a tsakaninsu. To duk wanda ya tozarta babbar yar azumi, tabbas azuminsa zai iya samun matsala. Wajibin mai azumi, mace kike ko namiji, shine ko ba dole ki in kina mace ki sallah a lokacinta. Da zarar an yi kiran sallah sai kin tashi kin yi sallah, kuma ki mata yan rako, ki mata rawatib ɗin nan. Wannan nafiloli da ake na wasu na bayan sallah, wasu na kafin sallah, ki raka sallar ki da su. Shine Ramadan ɗin ki zai inganta. Ramadan ba watan cin abinci ba ne, gashi nan Anti Lami ta rubuta mana. Wai ba watan cin abinci ba ne da hutawa. To kake ɗauka watan canja girki ne, watan zuba miya ne, watan kaza ne kaɗai. A'a, dole sai kin haɗo Ramadan da wannan ƴan uwar ta sallah. Sannan akwai wani ɗan uwan Ramadan ɗin, shi kuma wannan ɗan uwan Ramadan ɗin alaƙar su da Ramadan kamar alaƙar Annabi Musa ne da Harun. Annabi Musa shine wanda Allah ya ba annabta, amma da aka aike shi ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, sai ya roki Allah ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani. Allah ka buɗe ƙirjina, ka sauƙaƙa min ayyukana, ka yaye min ƙinƙina da rashin azancin zance da yake daga ƙarfe. Sai ce waje alli waziran min ahli, ka sa min mataimaki daga cikin iyalaina. Sai idan ya kuma yin wai ya fito da buƙatarsa fili saboda shauƙin magana da Allah. Kin san wasu bayan Allah in suna roƙon Allah ko suna sallah daɗi suke ji, ba sa so ta yanke. Sai ya ce Haruna akhi, ɗan uwana Haruna nake so ya Allah, ushdid bihi azari, zai ƙarfafi bayana, inda na gaza zai taimaka mu. To shi ma azumi, wannan alaƙar da take tsakanin Annabi Musa da Haruna ita ce tsakanin azumi da wannan Alƙur'ani. Wasu sun ce Ramadan ya samu ɗaukakarsa ne daga Alƙur'ani. Shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Wani malami mai azanci ya ce duk abin da Allah yake so sai ya ɗaukaka darajarsa sai ya haɗa shi da Ƙur'ani. Mala'ika Jibril ya ɗaukaka saboda shi ya kawo wayan Ƙur'ani. Annabi ya ɗaukaka saboda shi aka yi wayan Alƙur'ani. Mu mun ɗaukaka saboda mu ne al'umma Alƙur'ani. Watan azumin Ramadana ya ɗaukaka saboda shi ne watan da aka saukar da Ƙur'ani. Daren Lailatul Qadr ya ɗaukaka saboda a daren aka saukar da Alƙur'ani. Saboda haka mai son ranarsa ta ɗaukaka ya fara da Ƙur'ani, mai son daren sa ya mai albarka ya ƙarƙare da Ƙur'ani. Saboda haka dole Ramadan ɗinki, yar uwa mai daraja, ki cakuɗa shi da Ƙur'ani. Wata za ta ce yo mu da mai hadda na sallah dai muka iya, na sallar za ka biya. Da wanda ya karanta ƙulhuwallahu da wanda ya karanta suratul Baƙara, dukka harafi ɗaya lada 10 ne. Tabbas akwai falala mutum ya ido huɗu da Ƙur'ani, ko ya zama harshenka ya faɗi duk harufan Ƙur'ani daga kwaba, daga Fatiha zuwa nasa, a ce duka ka taɓa faɗar su da harshenka, akwai manufa, akwai babban rabo. Sannan kuma kunnenka a ce ya taɓa sauraron Ƙur'ani daga bango zuwa bango, ko a waya ne ka buɗe kana kallo Alƙur'ani. So da haka wa'annan su ne 'yan uwan Alƙur'ani, 'yan uwan Ramadana, manya-manya shaƙiƙai. Dole sai an iya kiyaye su, sai an yi lura da su. Idan ba haka ba da ƙura. Wallahi idan kai sakaci wa'annan 'yan uwan nasa ba su samu karɓuwa ba, to wallahi kana da ƙura. Wajibi shine lallai a tabbatar an haɗa shi da wa'annan 'yan uwan nasa, sallah ɗin nan da Alƙur'ani.
Musamman malam da zaka ga mata suna ta hidimar girke-girke an bar sallar.
Wallahi.
Wallahi abin bakin ciki, musamman lokacin magariba da isha ana Ƙoƙarin shan ruwan ana sallah, ita kuma tana cewa ai hidima abinci take.
Da yawa har magariba, Wallahi tausayin ta nake ji wallahi, irin wannan ta kwama gilas kamar mai yankin GL, ta shiga ta fita ta yi kaza.
Na ɗauka da ka gani da gilas.
A naki ai ba kamar mai wankin GL ba.
Na karatu ne. Ina girkin ma ba gilas nake sawa.
To wani yaro ne ai wai an zo an ce Eh, wai an ce hoto aka yi na dattawa, aka ce ba a ga babansu ba, ya ce ga ai can da wani gilas kamar mai wankin GL.
Kamar mai wankin GL.
Yara
Kin san mai wankin GL ai ƙato ne gilas ɗin, irin medical ƙato dan ya ga GL ɗin. Shi ne wanda ai yau wannan ba'a ai da ya ce mata wai ta tsaya da ƙafafunta kamar wai ta tsaya da ƙafafu kamar na Vespa, yarinyar ta sa kuka, wai ta tsaya ta kamar an kafa Vespa. Yaro ne amma sai zance.
Agwagwa To gaskiya mata sai sun kula.
Saboda haka dole sai mata an kula. Wallahi in kika yi wasa da sallah kina ruwa wallahi. Gashi dai mun lissafo a gidan su azumi da aka ce an gina musulunci akan abu biyar, da aka faɗi na ɗaya shahada, na biyu sai aka ce sallah, na uku aka ce zakka, na huɗu aka ce azumi.
Gaskiya.
To ka gani, saboda haka lallai ki kiyaye, yar uwa mai albarka, minti 5 ne, minti 6. Yi duk tsarin da zaki, wallahi ki tabbatar sallan nan bata kubuce miki ba. Wallahi in girkin ne fara shi da wuri, tsara in kina da ya dan tsaya min bari in sallah. Kina yi ki ita ma ta zo ta kina yi sallah, kina azkar, kina girki, kina azkar.
Haka ne.
Kin yi azumi, kin dafa masu azumi abinci, riba bi bakin ɗaya.
Haka ne.
In ji sauro wai ya da ke ka ma ya kama da
Dan gaskiya abin haushi ne wallahi Kamar yadda kake ta magana waya waya, wasu za su riƙe waya tsawon awanni a lokacin Ramadan ɗin, amma za a tashi kiran sallah za su iya ƙi su yi wuf su tashi su je su yi wani abin saboda sakaci da rashin mai da martaba bawa sallan martabarta.
Ya cije ka, ka daki kanka.
Wallahi tallahi, kuma sunan kana azumi. To sannan abu na biyu, akwai shi ma wa'anda su kuma abokan adawa azumi ne, baya son su, ba sa son su. Yadda muka yi wancan gwaranci na Bahaushe da ya ce masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. A dole mushtarak abun huɗu ne.
Lalle ka
Mai ƙin wanda kake ƙi to ya zama masoyi, ya taya ka ƙiyayya.
Ya taya ka, eh.
Mai son wanda kake ƙi ya zama maƙi, ya baddala, yana son abin da baka so. Sannan mai son abin da kake so masoyinka ne, mai ƙin abin da kake so kuma kana son abu yana ƙinsa, kai maƙiyinka ne.
Yana ƙinsa, maƙiyinka ne.
Saboda haka shi za wani wai azanci da daga nawa ture ne ta dariya, ya ce idan ka ga maƙiyinka ka tutur sun ƙulla aminci da wani masoyinka, ya ce to maƙiyin fili ne da na ɓoye, shi ma masoyin maƙiyi ne.
Da na ɓoye. Maƙiyi ne, lalle ka.
To shi ma Ramadan yana da maƙiya. Muhimmi a cikin maƙiyan Ramadana, muhimmi a cikin maƙiyan Ramadana shine sakin harshe, zancen nan barkatai. Ai azumi baya ƙaunarsa.
Sakaka.
Sakaka. Ma'aiki ya ce man la yadda a ƙaular zura wal amala bihi, wanda bai bar zancen nan sakaka da zancen ƙarya da sharri da ƙira ba da aiki da wannan zancen, ya ce to Allah baya buƙatar ya bar cinsa ko ya bar shansa. Wasu malaman suka ce to azumin mutum ya karye kenan in yayi gulma, idan yayi ƙaharu, yayi zancen sharri, in ya zauna yana tsine wa shugabanni.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.